Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Labarurruka namu na ƙasar mu Niger da labari na ƙasashe namu na AES da ƙarin bayani kan yarjejeniya wanda aka sa a hannu tsakanin ƙasar Rasha da Mali a ziyarar Assimi Goita da ya yi a ƙasar Rasha. Da farko dai labari daga ƙasar mu Niger. CCR, Conseil Consultatif de la Refondation, Majalisin Shawara na Ginin ƙasar mu Niger, wanda shine zai yi aiki kama assembly, a cikin ma assembly ne za su riƙa aiki don ba da shawara, don raka General Tchiani ya yi tafiyan wannan shekara 5 kin da aka bashi. To shikenan, an kira su aiki. Za su yi zaman su na farko ranar Asabar mai zuwa, 28 ga wannan wata na Juin shekara ta 2025. In an ce Conseil Consultatif, kamar an ce assembly ne. To wa'annan mutanen muke kiransu, ku yi ma ƙasa aiki don Allah, ku yi ma ƙasa aiki don ci gaba. Kar ku je ku zamna a cikin wannan Conseil Consultatif kawai ku riƙa gyara kanku, ko kuma ku rinka ma ƙarya kwalliya da a yaudari 'yan ƙasa, da a yaudari hasu shugabannin masu tahiya. Da fatan wa'annan kusan mutum 186 ne idan ban manta ba wanda aka zaɓa, da fatan za su yi aiki don ƙasa, don amfanin 'yan ƙasa, musamman ma yanzu da muke neman 'yancin kanmu, musamman ma yanzu da ya zama to gashi nan duka arzikinmu muna neman ya zama namu ne, ya yi ma ƙasa amfani. To da fatan wannan Conseil Consultatif zai zama to shine Conseil Consultatif ko Assembly da ya yi kowane amfani a tarihin ƙasarmu Niger, kuma daga su ne za a fara gyaran Niger, gyara na gaske. Sannan kuma har yanzu a cikin Niger mun gani an yi babban taro a Zinder, taro na municipality kenan, duka wasu AD, administrateur délégué wanda aka aika, wanda su ne kamar suke aikin mayor mai zan mu ce, sun je sun tattaru a Zinder a University André Salifou. Har yau muka gani shi kanshi General Tumba, ministan tsaron cikin gida, sai da ma ya wannan taron. Za su tamtamna ne su ga ne za a shawo kan duka matsaltsalu da suke faruwa a cikin ƙasar mu Niger, duka kowanne daga jihansu, duka jihohi suna nan a Zinder, za su diba su ga ya za a yi a gyara tafiyar namu na ƙasar nan. Kafin mu je kuma bayanin Assimi Goita a Rasha, sai bayanin Somaïr da aka maida shi kamfani 100% yanzu na ƙasa. Tun da labarin nan ya hito, cece kucece mutane suka hito suna cewa ai 'yan ƙasa sun rasa aiki, ma'aikatan Somaïr sun rasa aiki, gashi nan ƙasa za ta koma baya, wane ne da wane ne. Duk da cewa yanzu mun shiga kusan shekara 2 ba a sai da uranium a na Niger, tunda aka rufe border na Benin, tunda aka yi juyin mulki, tunda muka fara faɗa mu tare da Orano, uranium kin Niger yana nan, an hiddo shi amma bai ya hita daga Niger kenan, ba a saida shi. To sai bayani cikin wannan kucece-kucecen, bayani ya hito daga su ma'aikatan Cominak. Daga Arlit suka yi bayani, suka ce su sun yarda kuma sun amince da wannan decision da General Tchiani ya ɗauka na cewa a maida Somaïr kamfani ne 100% na ƙasa. Suka ce su sun amince da wannan decision kin mai mahimmanci a tarihin Niger, kuma suke kiran hukumar Niger na cewa a yi ƙoƙari a samu a yarjejeniya mai kyau wanda za ta kawo ma Nijar amfani. Suka kirayi kuma mu 'yan ƙasa na cewa mu goya ma wa'annan shugabannin namu, sojawa namu baya don a gyara ƙasarmu Nijar. Wannan bayani daga su kansu ma'aikatan Somaïr da suke Arlit. General Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali kuma shugaban Confederation namu na AES, ya tafi ƙasar Rasha kamar yadda muka sani. To jiya sun yi babban zama da shi da Putin, wanda suka yi zama da tawagogu. General Assimi Goita ya tafi da ministan tsaro, minista na ma'adani, minista na kasuwanci da sauran da minista na harkokin waje da sauran ministrori. Da babbar tawaga kuma ta kwamite nasu na kamar su ma assembly su kenan, dan shawara don su gani tabbaci abin da ake. Cikin yarjejeniya da suka sa hannu, sun sa alal aƙalla yarjejeniya guda huɗu. Ta farko shine na cewa ita ma Mali yanzu shikenan sun sa yarjejeniya da kamfanin Rosatom, wanda shine kamfanin ƙasar Rasha na harkar nukiliya. Za su gina wurin samun wutar lantarki da harkar uranium kenan, energy nuclear, har sun sa hannu ministrori biyu na energy na Rasha da Mali. Sannan kuma ministocin harkokin waje na Rasha da Mali suka sa hannu su ma a yarjejeniya na ƙara ƙarfin alaƙa da ƙarfin hulɗa. Ministrori biyu su ma na Mali da na Rasha suka sa hannu a yarjejeniya na harkan kasuwanci. Sannan kuma zancen tsaro, ministan tsaro na Mali ba a ma hiddo shi a bidiyo ba, tun da zancen tsaro yi suka yi tete a tete, kai da kai, tare da Assimi Goita da ministan tsaro na Mali da shi shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. In kun ga yanda Rasha take girmama shugabanninmu, ku diba nan wani hoto da ya hito, za ku gani wannan hoton Emmanuel Macron ne da ya je zamna da Vladimir Putin a Rasha. Vladimir Putin da gangam sai ya sa aka kawo wani dogon tabul ya kusa metar 5 aka sa da a nisan wurin da ya nuna musu cewa ba su tare. Amma in kuna tune, Ibrahim Traore da suka zamna haka zamna kusa da kusa. Ku diba yanzu Assimi Goita shi ma da ya zo kusa da kusa, ga suna haka nan ne suka zamna. Wannan a diplomasiyance, a siyasance, risala ce mai ƙarfi wanda take nunawa da cewa Vladimir Putin ya zaɓi abokanin shi, kuma abokanin shi alhamdulillah yau ƙasashen AES hulɗa suke mai kyau da Rasha. Da fatan shugabanninmu za su yi duka matuƙar ƙoƙari cikin hankali, cikin iya diflomasiya, cikin makirci, tunda makirci ne na iya samun amfanin ƙasa, su kawo mana duka amfanin da za mu iya amfana daga manyan ƙasashe kamar su Rasha nan. Mun ga da China ita ma muna mu'amala na harkan kasuwanci, a ƙarfafa tsaro, a ƙarfafa ilimi, a samu a yi yarjejeniya da yawa don ƙasashen mu su amfana. Cikin yan gaggawa labarurruka namu kenan, sai mu haɗu da ku da labarin Iran da ƙasa masu kiran kansu Yahudawa nan da suka ce su tsaida jefe-jefen bama-bamai, amma kuma har yanzu dai abun ya kasa ci, ya kasa karewa. Sai mu haɗu da ku kenan. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.